Kuma lalle cewa Ubangiji maɗaukakin sarki shadidul azab, mai tsananin azaba ne ga waɗanda suka saba masa, to da sun ga abin firgici, da sun ga babban lamari. A wani lokaci, id tabarra alladhina tubi'u, a lokacin da waɗanda aka bi ɗin suke yin barakan barakan, suke fito na ke tawaye, min alladhina taba'u, daga waɗannan da suka bi su, su ne musu bara'a, su shugabannin ɓatan, wa ra'awul azab, alhali sun ga azaba ƙiri-ƙiri, wa taqatta'at bihimul asbab, dukkan wani sababi na soyayya da alaƙa ya daddatse tsakaninsu, ya tsitsinke, ya mutsutsuke. Wa qala alladhina taba'u, su waɗanda suka yi biyayyar sai su ce, law anna lana karratan, ina ma a ce muna da kome ko na ƙifta ido, a ba mu damar mu koma duniya na sakan, fa natabarra'a minhum, da kawai sai mu ma mu yi musu barakan barakan, kama tabarra'u minna, kamar yadda suka yi mana bara'a, suka yi mana barakan barakan, suka ce ba su ba mu. Kazalika, to kaman nan, yurihimullahu, Allah ke nunnuna musu a'malahum, ayyukansu da abin da ya jawo musu, hasaratin alaihim, tilin da na sanoni ne, tilin nadama ce wata kan wata da ta kan kama a kansu. Wa ma hum bi kharijina minan nar, kuma sam su ba masu fita ne daga wuta ba har abada. Allah ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane baki ɗaya, kulu mimma fil ardi, ku ci cikin abin da ke ban ƙasa, halalan tayyiba, a halinsa na halal gare ku kuma daddada, matuƙar kun bi hanyar da ta dace wajen samun shi. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bibiyi hanyoyi ƙanƙanana da zane-zane da ƙawace-ƙawace na shaiɗan wajen haramta muku halal ko halatta muku haram. Innahu, haƙiƙa shi shaiɗan, lakum, dangane da ku, aduwwun, maƙiyi ne, mubinin, wanda kuma bai ɓoye adawarsa ba, ya bayyana ta ƙiri-ƙiri. Innama, kaɗai ba wani abu ba ne, ya amurukum bisu'i, shaiɗan fa yana umarta ku da mugun abu ne, wal fahsha, da mummunan abin ƙi a shari'a, wa an taqulu ala Allah, kuma ya dage yana ta faman yi muku umarni ku faɗi dangane da Allah ma la ta'lamuna, abin da ba ku ma san kansa da gindinsa ba. Wa minan nas, qira'ar Imam Abu Amr, riwayar Hafs Duri anhu rahmatullahi alayhi, yana imala kubara a kalmar annas al-majrur. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashad walau yara, akwai yare alladhina as-Susi an Abi Amr, alladhina zalamu, akwai taglidul lam, Imam Warsh an Nafi', tariqatul Azraq, idh yarawna al'azab, Imam Abu Am walau yara, haka Kufiyun suka karanta, a Imam Nafi' da Imam Ibn Amir da Imam wato ainihin Yaqub ibn Ishaq al-Hadrami al-Basri yarhamuhumullah suna karanta walau tara. Qira'ar Madina ɗaya daga ciki ta Nafi', qira'ar Sham ta Ibn Amir, qira'ar Basra ɗaya daga ciki in ka hada da ta Ibn Mu'aisin, in ka hada da ta Yaqub ita ce qira'ar Yaqub, in ka hada da ta ka cire ta Abu Amr, Suna karanta walau tara. Nafi ibn Amir, Abu Amr al-Basri rahimahumullah. Idh yarawna al'azab, Ibn Amir idh yurawna al'azab. Anna al-quwwa, Yaqub da Abu Ja'far, inna al-quwwata lillahi jami'a wa anna Allah shadidul azab. Idh tabarra'a, ga zalu idh, ga harafinsa. Na'am, idh tamashat Zainabun sala dalluha saniya jamalin wasilan man tawassala. Akwai zalu id ana shigar da shi cikin harafi guda shida. Daga ciki akwai ita wato ainihin ta tana ciki. Na'am, id tamashat, sai a ce ittabarra'a maimakon id tabarra'a. Ittabarra'a ita ce ƙira'ar wato ainihin Imamu Nafi' da Imam Ibn Kathir da Imam Asim, su suna izhari ne gaba ɗaya. Amma sauran in ka haɗa da Ibn Amir da Ibn Amir dama Hisham qaulan wahida, da kuma a cikin taɗin kenan Ibn Amir, Abu Amr da kuma Hamza Kisa'i yarhamuhumullah, ittabarra'a da shigar da ta cikin zal. Idh tamashat, kaga ta kenan. Zainabun idh zayyana, iz zayyana. Sala sadun idh sarafna, is sarafna. Dalluha dalun idh dakhalu, id dakhalu. Samiya sinun idh sami'tum, is sami'tum. Jamalin jimun idh ja'ala, id ja'ala. Wasilan man tawassala. Sai kuma shi fa izharuha ajra dawama nasimiha. Ana yi musu izhari Nafi' qaulan wahidan gaba ɗaya shidan, Ibn Kathir shi ma qaulan wahidan guda shidan, sai Asim qaulan wahidan kowanne da rawayensa, sai kuma wanda yake yin guda wa adgama maulan wuzduhu da'iman, wa adgama maulan wuzduhu da'iman. Maulan mim wato Hisham an Ibn Zakwan shi ne yake shigar da dal kadai, yana izharin sauran guda biyar. Sai riyan wasifun, riyan qa ma'ana Kisa'i da Khallad an Hamza suke bayyana wato ainihin jim da dal, idh dakhalu, idh ja'ala. Amma Hisham da Ibn Hisham an Ibn Amir qawlan wahidan, Abdul Abu Amr bin al-Ala qawlan wahidan, suna idgamun harufan gaba ɗaya. Ittabarra'a, domin kowannen su da zal da ta yan tsinin harshe ne, sai dai wannan ta gindin cirmi, wannan kuma ta saman shi har ƙoran gaba, zal kenan. Idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihumul asbab. Nan kuma wato Imam Abu Amr bi Hamza da Kisa'i da Imam Abu Amr bihumul asbab, bihimil asbab. Wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karra, nan ma muna da naql na Imam Khalaf, law anna lana ko lawanna a wajen tsayawa, da kuma Warsh an Nafi' wa natabarra'a minhum kama tabarra'u, ga badal wanda Warsh an Nafi' an tariq al-Azraq yakan zanta huɗu ko biyu ko shida. Kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wama hum bikharijina subine minan nar. Allah ya ce wa minan nas, akwai daga cikin mutane wanda ba sa aiki da hankali, domin gashi an faɗa ayoyin Allah wanda suka hukunta a so shi, suka hukunta a bautata masa, suka hukunta a ga girmansa, amma duk da haka su ba su gani ba. Shi yasa sai Allah ya kira su annas, mutane masu yawan mantuwa, mutane da ba su cika amfani da hankalinsu wajen fahimtar haƙiƙa ba. Su annas sun ce wa ma summiyal insanu insana illa li kathrati nisyani. Dan adam ana ce da shi insan saboda yawan mantuwa tasa. Su in ba dan haka ba, ayoyin da Allah ya faɗa a baya kowannensu ya isa ya nuna maka ya cancanci a so shi so mara marfi mara iyaka, ya cancanci a girmama shi, ya cancanci a ji tsoronsa, ya cancanci duk abin da ya faɗa a yi imani da shi yaqinan. To amma tare da haka, minan nas man yattakhidhu min dunillah, waɗanda suke rukon koma bayan Allah. Sai aka amfani da yattakhidhu nuni akan cewa abin da suke faɗa su suka ƙirƙira, su suka yanka, su suka shata, su suka ƙirƙiro, su suka riƙa, amma ba haƙiƙa ba ne ba. Haƙiƙa Allah baya da abokin tarayya a kowace sifa ta sa jalla jalaluhu. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Ai da zai yi a ce cikar da Allah yayi sama da ƙasa tana da wani kamansa, to da ba su zauna lafiya, da sun ɓaci. Subhanallahi rabbil arsh. Allah ya fi ƙarfin a ce yana da sifa kuma wani ya are ta, babu. Allantakar ta hukunta haka subhanahu wa ta'ala. Saboda haka aka ce yattakhidhu, su ne suke sa musu sunan, kamar yadda Allah ce qul sammuhum, ku ce ku ambace su, ku sa musu sunan, min dunillah, waɗanda ba Allah ba. Dun tana nufin koma bayan, duk kuma ta hada da duk wani wanda aka bautawa ga baki ɗaya. A nan tun da ba a faɗi azaba kansu kai tsaye ba, ya haɗa da wanda aka yi wa bai sani ba, da wanda aka yi wa ya sani, da annabi alaihimussalam, da mala'ika alaihimussalam, da mutanen kirki rahmatullahi alaihim, da ma ‘yan banzan, da kuma itatuwa, da duk abin da aka bauta sunansu min dunillah. Domin harkar tafi ƙarfinsu, harkar haɗa su da Allah tafi ƙarfinsu, ko annabi, ko mala'ika, ko salihi, ko itacen banza, ko dutsen banza da aka sassaƙa ga baki ɗaya. Idan kuwa waɗanda aka bautawa da izininsu ne, kaga mala'iku ba sa ciki, annabawa ba sa ciki, salihai ba sa ciki, sai mutanen banza masu hankali, su ne waɗanda suka yi kira a bautata musu. To sai Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Ai da ku da waɗanda kuka bauta ma koma bayan Allah, makamashin jahannama ne, ku masu gangarawa ne cikinta. Law kana ha'ula'i alihatan ma waraduha, inda alloli ne waɗannan da ba su gangara wuta ba. Ana maganar masu hankali, ba maganar ma itace ba, ba maganar sassaƙe ba, ba maganar duk wani gunki da aka sassaƙa ba wanda bai ma san me ake yi ba. Alahum arjulun yamshun, alahum aydin yabtishuna biha, am lahum arjulun yamshuna biha, am lahum adhanun yasma'una biha, qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. Ice suna da afafuwa da suke tafiya? Babu. Ko hannaye, ko suna ji, ko suna gani? Ce ku bauta ma, ku kira, ku roƙi waɗanda kuke bautawa, kuma ku mun makirci, kar ku saurara mini. Shi sa kira shi yattakhidhu, suke ruko, wanda daɗin ba haka ba ne. Andada sallallahu alaihi wasallama akan babban zunubi ya ce an taj'ala lillahi nidan wa huwa khalaqak. Zalunci babba ka sanya ma Allah kishiya bayan kuma shi i halicce ka. To babbar matsalar yuhibbunahum ka hubbillah, babbar magana. Har suke gangancin yin soyayya ga waɗanda ba Allah ba, kuma san da ya kamata a yi wa Allah. Haka wasu malaman suka fassara. Wato ashe kenan san da ake wa Allah ba a wa kowa shi. Allah shi kaɗai ake masa so a komai, baya tarayya da wani. Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Hadithi cikin sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya ce duk wanda ya wani aiki ko da na zuciya ne na soyayya da itaran yani da wani a cikin aikin, to na bar shi da abin da ya taranya. Ba haɗa san wani da san Allah a zuciya, bai yarda da wannan. San da ake wa Allah shi kaɗai ake wa Allah. Kuma ƙa'idar san Allah, shi Allah ana son sa ne dan shi Allah. Ba a cewa ana son Allah dan wani, Allah ya fi ƙarfin wannan. Shi kuma duk wanda ba Allah ba, ana son sa ne dan Allah. To wannan ita ce soyayya da za ta yi amfani. Shi yasa a cikin adda'u wad-dawa na Sheikh Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub ibn al-Qayyim yarhamuhullah, Yana magana akan soyayya, sai ya ce al-mahabbatu qisman, soyayya nau'i biyu ce, mahabbatun darra wa mahabbatun nafi'a. Akwai soyayya mai cutarwa, akwai soyayya mai amfanarwa. Abin da yake soyayya mai amfanarwa mahabbatullah, san Allah so ne mai amfanarwa, za mu ji thamarat ɗinsa. Wa mahabbatu ma yu'inu ala mahabbatillah, da san duk wani abu da zai taimaka maka akan san Allah. Wa mahabbatun fillah, da kuma yin soyayya dan Allah. Waɗannan soyoyin da aka yi su ne kaɗai suke da nasara ga wanda ya yi. Duk wanda ya wata soyayya ba wannan ba, to ya yi soyayya mai amfanarwa, mai cutarwa. Ita kuma mahabbatun darra, wannan mahabbatun nafi'a kenan. Ita mahabbatun darra, soyayyar da take cutar da mai yin ta. Mahabbatun ma'allah, ka so wani irin yadda ake son Allah, kamar yadda arna suka yi a nan. Wa mahabbatu ma yubghidu Allah, ko ka so abin da Allah baya so. Wa mahabbatu ma yu'inu ala bughdillah ko ala ma'siyatillah, da san abin da yake taimaka ma bawa akan saban Allah, wannan ma soyayya ce mai amfanarwa. Allah subhanahu wata'ala shi ya zuciya, shi ya share ta, ya girmama ta a gangan jiki, shi ya zuba mata sirri da alkhairai. To abu na farko da ya kamata ya yi wa zuciyar ƙawanya, ya yi mata naso, shine a dasa mata san Allah jalla wa'ala. In dai ta karɓi wannan, to duk soyayya da za ta yi, za ta yi ta a bisa seti, domin ba za ta so abu ba sai in yayi daidai da abin da Allah yake so. Shi ne tun a farko mai la'allari ya koya mana rahimahullah, Abdurrahman ibn Muhammad as-Saghir al-Akhdari rahimahullah, yana lissafo awwalu ma yajib, sai ce wa an yuhibba lillah. Ya zama tun yaro kan ya girma, duk abin da zai so dan Allah yake so. Duk abin da za ka so dan Allah kake so. Ka duba duk wani abu da kake so, duk abin da kake ƙauna, kuɗi ne, gari ne, mata ce, mutum ne, namiji ne, mace ce, wani yanayi ne, to ka tambayi kanka me yasa kake son wannan abu. In dai yana da alaka da Allah, to kana samun lada cikinta. In ba dan Allah ba ne, kawai hawa ce ta zaka, atifa ce ta zaka kawai. Da ma za a tambaye ka me yasa kake son abu kaza, kawai ka ce ko ina son sa ne, ba hukaci kenan. Za ka yi wa Allah bayani akan wannan soyayyar, domin ka so abin da baya so, misali abin saban Allah. So da ka dai son Allah, son Allah wanda kuma alama ce duk wanda ya ga yana son Allah, to Allah ne yake son sa, domin ba wanda ya isa ya so Allah sai Allah ya so shi. Shi yasa shi yake fara son su, sai ya dasa masu sansa a zukatansu, sai su so shi kuma ya bi su da sakamako. Kamar yadda ya ce fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Allah zai kawo wasu mutane da su suna shi yake son su, so da haka sai su ma suke son sa. Adillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin. Ba sa ɗaukan su kansu komai a game da muminai, amma ba sa wulaƙanta kansu a wajen kafirai. Yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im. Suna fafatawa wajen yaɗa kalmar Allah, ba sa tsoron duk wani zargin mai zargi. To so da haka ka hubbillah, ba a yi wa Allah so a haɗa shi da wani, ko a ce za a so Allah dan alfarmar wani, bai isa ba, sai dai a so wani dan alfarmar Allah dan Allah. Wannan ita ce soyayyar da ba za ta bi, ba za a bi bahasin ta baran kiyama. Amma duk soyayyar da har sai da ka so wannan sannan ka so Allah, to ya shiga tsakaninka da shi kenan. Zai dinga faruwa, akwai abin da zai bayyana gare ka ƙiri-ƙiri Allah baya so, amma wannan da kake so da sanadinsa yasa kake son Allah baya so, to sai ka ƙi. To ka ganin ka faɗa matsala, shi ma ka jefa shi a matsala. Amma idan shi ɗin kana son sa ne dan Allah, to so da haka duk abin da ya zo da shi wanda Allah baya so, girman Allah zai sa ka ga cewa ba za ka bi shi ba dan Allah ya fi shi a gunka. Shine abin da ake cewa a hadithi la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kamar yadda shi ya halicce ka, Duk wanda kuka zauna a duniya mahaluki ne ɗan uwanka, to bai halatta ka bi wannan a cikin saɓon wanda shi kuma shi ya halicce ka, ya halicci wannan ɗin gabaki ɗaya. Saboda haka son Allah ba abin da ya kai shi daɗi a duniya ma. Duk wanda bai shiga wannan fage ba, duk wanda bai linƙaya cikin wannan harka ta san Allah ba, to wallahi ya zo duniya ya fita daga cikinta bai san abin da ya fi komai daɗi a cikin duniya ba. Ko ka ɗauka ci da sha da buƙatu, wannan akuya ma tana yi. In barbara ne, ayu ya fi ka. In cin abinci ne, ga jaki nan. Kowane irin daɗi na wannan sararin ɗan adam kana da shi, wata dabba tana da shi, abu ɗai ka fifita ta shi ne san Allah, dan bata san shi ba, ba a kallafa mata ba, za ka ɗare ta da shi ne da wannan. In ko ɗan uwanka ne ɗan adam, in arne ne ɗan adam yana da kuɗi, za ka iya samun kuɗi, shi ma zai iya samu. Za ka iya samun mulki, shi ma zai iya samu. Za ka iya samun farin jini, shi ma zai samu. Abin da za ka samu ba zai samu ba shi ne san Allah. Shi yasa cikin hadithi cikin Sunan na Abi Dawud, Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, alaihi afdalus salawat wa atammu taslim, inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhib. Allah fa yana kyautar duniya, sawa'un mulkin duniya ko ilimin duniya ko dukiyar duniya, yana ba da ita ga wanda yake so da ma wanda baya so. So da haka ba da mulkin duniya da ba ma'auni ne na soyayyar Allah ba. Sai ce wala yu'til iman illa liman yuhib. Ai kuma Allah bai ba da imani sai ga wanda yake so. Wanda duk ya fi ka imani da Allah da yarda da Allah, haƙiƙa ce da take nuna Allah ya fi shi, ya fi ka, yana son sa fiye da kai. Allah yana son sa fiye da kai da ya fi ka imani. Saboda haka son Allah ba a haɗa shi da wani. Gangancin da ya zawo waɗanda suka fara yin bautar gumaka, kamar yadda Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma yake faɗi cewa asalin tushen kafa bautar gunki ƙaunar mutanen kirki ne, mahabbatu salihin, san mutanen kirki shi ya jawo aka fara shirka. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce kanan nasu ummatan wahida, ai da can asali mutane al'umma ɗaya ce tak, ba wanda ya san wata shirka in banda tauhidi. Abu ɗaya ake yi, tauhidi ake wa Allah. A qira'ar Abdullah ibn Abbas wadda take shadha mudraja, sai ce fakhtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa mundirin. Sai mutane suka saba, yayin da wasu suka shirka, wasu suka tsaya akan tauhidi. A sanadin haka Allah ya aiko annabawa su zanto masu bishara ga waɗanda suka yi imani da aljanna, masu gargaɗi ga waɗanda suka kafirce da wuta. Allah ka kiyashe mu. So da haka sai Allah ya dinga aiko annabawa da aka fara shirka. Abdullah bin Abbas ya ce da wannan da Allah ta'ala yake ga mana a suratu Nuh, mutanen annabi Nuh suke cewa ɗin nan, la tadharunna alihatakum, kada ku bar bautar allolinku, wala tadharunna wadda, kar ku bar bautar waddu ko wuddu, wala suwa'a ko suwa'a, wala yagutha ko yagutha, wa ya'uqa ko ya'uq, wa nasra ko nasra, wa qad adallu kathira, wa qad adallu su uku ne ko kathiran, sun da mutane da yawa. Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu ya ce wannan fa suna mutanen kirki ne, waddu, yaguth, suwa'a, ya'uq, nasra, duk bayin Allah ne nagartattu salihai. Bayan mutuwarsu, saboda san su da ake yi, malamai ne waliyan Allah, ƙaunar da ake musu ya sa shaiɗan ya zo ya ba da shawari wajen a sassaƙa butun-butumayensu wanda za su dinga taimaka ma mutane idan sun zo sun gansu su tuno da su. A farko haka aka yi, ba a bauta musu, ana dai girmama gun, ana kallon su, ana tuno wannan malamai waliyan Allah. Da zamani ya zamani, fa nusiyal ilm, Ibn Abbas ya ce sai kuma ilimi yayi nisa, aka mance ilimi, sai aka dawo kuma ana bauta musu, har aka zo ana hanawa ma suna cewa a'a ba za su bari ba. Yuhibbunahum ka hubbillah, soyayyar Allah da aka gina soyayyar wani kamar yadda ake son Allah, kuma duk wanda ka so san da ake wa Allah ƙarshe inda zaka faɗa kenan, kowaye, in mace ce, in ƴaƴa ne, in dukiya ne, in mulki ne, In kujera ce, in wani yanayi ne, duk abin da ka so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam hadithi cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadithin Abi Huraira, yake cewa ta'isa abdud dananir, tur da bawan kuɗi, wanda shi tsabar ƙaunarsa da kuɗi ya zama bawansu. Ta'isa Abdul kamisati wal khamila, tir da bawan riga, wanda tsabar son riga ya ado ya zama bawansu. Ta'isa wanta kasa wa idha shika falan taqas, ya ci da baka, tir da shi, Allah wadaransa, ya ci da baka, ko matsala ifada kada Allah ya tsame shi. In u'tiya shakar, in ana bashi ya gode, wa in lam yu'ta sakhit, in kuma zarar Allah baya bashi kuma ya tafi shi da Allah subhanahu wataala. So da ka soyayya ƴan uwa al'amari ne babba. San Allah in ya riga yana so a zuciyar bawa, to wallahi duk wani bala'i da duk wata rayuwa da duk wani canji ne yanayi baya sa shi ya ruɗe, bal zai dinga murna ma da kasancewarsa bawa cikin bayin Allah. Subhanallah. Abdullah ibn Abbas ibn Mas'ud yake cewa ba ayar da ta yi wa masoya Allah daɗi kamar faɗin Allah da ya ce man kana yarju liqa Allahi fa inna ajala Allahi la'at. Ai duk mai fatan haɗuwarsa da Allah, to lalle ajalin haɗuwar nan da Allah fa yana nan zuwa, yana nan zuwa. Muminai za su ga Allah a aljanna, Allah ka samu cikin su. Wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum wa ila as-sama'i bighairi kayfin yanzilu. Muminai za su ga Ubangiji a aljanna, wanda ya fi aljanna daɗi. Wallahu yawma idin narahu kama nara qamaran ba da lis-sitti ba'da thamani. Allah mutul qadani ya ce a ran nan mu'mini za su ga Allah kamar yadda ake ganin wata daren 14, kamar yadda manzo Allah ya misali. Yanayin masu ganin ba yanayin wanda za a kalla ba. Jalla jalalu. Sannan Ibn al-Qayyim yake cewa wallahi laula ru'yatu ar-rahman fil jannat ma tabat li bil irfani. Na rantse da Allah ba dan ganin Allah a aljanna ba wanda yake mai daɗi wajen masoya Allah da ba za ta yi musu daɗi ba. A'lan na'imi na'imu ru'yati wajhihi subhanahu fi jannati al-hayawani wa ashaddu shay'in fil azabi hijabuhu subhanahu an sakinin nirani. Ni'imar ƙarshe a aljanna ita ce ganin Allah. Allah ka datar da mu. Ƙarshen azaba shine shamakancewa masu laifi ba za su ga Allah ba. Innahum an rabbihim yawma idin la mahjubun. Su kuma mu'minai su ga Allah, su yi magana da shi, su yi zance da shi. A nan duniya Annabi Musa ya zance da Allah, yayi wata irin ɗebe ke wadda tafi koma masa komai daɗi. Karo na gaba ko da aka ce su zo da mutanensa, waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, ana tawowa hanya Annabi Musa ya gaba ya ba su. Aka ce ma a'jalaka an qaumika ya Musa, mamakin gaggawarka kan mutanenka, ka baro su kai da ka tawo da su. Yace hum ula'i ala athari, Allah suna nan bayana, wa ajiltu ilayka rabbi litarda, gaggawar da nake gare ka ya Ubangiji dan ka yadda da ni. Wato ya ga soyayya kenan. Allah ka datar da mu. So da ka san Allah ba abin da ya kai shi. Daga cikin alamomi na san Allah subhanahu wataala, ka so Allah, ka so abin da Allah yake so, musamman wato biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka gaya musu in dai daga sai kuna son Allah fattabi'uni, to ku bi ni. Duk mai bin sunnar Manzon Allah to alama ce ta cewa yana son Allah, in ji Allah ta'ala a Qur'ani. Wanda bai binta baya son Allah, wanda bai bin Annabi alaihi salam yake jin ya wadata daga hadisansa wai da Qur'ani, to bai ma san son Allah ba. Qur'ani ya faɗa fattabi'uni yuhibbukumullah. Duk mai bin manzon Allah, Allah yana son sa. In ka bi shi da yawa ya so ka da yawa, in ka bi shi kaɗan ya so ka da kaɗan. Yayin da ka zo za ka aiwatar da wani abu, sai zuciyarka ta ce ga yadda za a yi, sai ka tana ga yadda manzon Allah ya ce a yi, ko a'a ka tambaya manzon Allah ya yi kaza, kana aikata wannan ka samu wani promotion na san Allah wanda da baka da shi kafin wannan. Fattabi'uni yuhibbukumullah. Bayan shi kuma ka samu wata kankarar zunubi, wa yaghfir lakum dhunubakum. A aiki ɗaya na bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka zo za ka yi aure, ka tambayi yaya manzon Allah yake aure, kana aiwatar da wannan ka yi promotion A soyayyar ka da Allah yake ma an ƙara maka matsayi, ka ci gaba a so Allah ya soka kuma ya goge maka zunubanka saboda ƙaunar da biyayyar da kai wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Daga cikin alama da take nuna kana son Allah, ka ciyar da addininsa gaba, ka ƙarshen abin da ka mallaka shine ranka, to ka bayar da shi a addininsa, wannan ka nuna kana son Allah. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillah. Su suna fafatawa akan yaɗar hanyar Allah. Karantarwa jihadi ne, yaɗa ilimi, koyon karatu dan a san addini jihadi ne, ballantana kuma inda zaka je ka ba da ranka, duk numfarfashin ka ba ranka ba ne kake bayarwa, to in ka ba wa Allah alama ce ta kana son Allah, Allah zai zo da mutanen da suke son sa. Yin ka haka ya ƙara maka promotion a gurin Allah, dan ya ƙara son ka, dan me ka ba da rayuwarka ko mintunan lokutanka ko kuma gaba ɗaya ran a cikin wato abin da Allah yake so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaqa halawatal iman. Kai, wannan bawa ya ɗanɗana zaƙin imani. Babu shakka imani yana da zaƙi, yana da garɗi, yana da ɗanɗano da babu wani talauci da isa mai da shi ɗaci, babu wani tsananin rayuwa da ciwo da larura da za ta mai da shi ɗaci, babu mutuwa kanta ba ta mai da san Allah ya koma ko imani ya koma ɗaci. Baka ga ba, sahabi ne yana kan gargara, aka ce da shi wayyo halin da yake ciki, ya ce ina kafin shi kai lokacin da Nana Fatima radiyallahu anha wa ardaha take cewa wa kurbata abata, Annabi alaihi salam yana wani yanayi na zarar rai, sai ce laisa ala abiki karɓan ba'da hada, ai babanki ba shi ba bakin ciki kuma. A gargara yana murna, mala'ika ya zo ya ce da shi za a tafi ko kuwa, ya ce Allahumma rafiqal a'la fil rafiqil a'la, saboda me daɗin bai fita daga harshen ba. Haka sahabi zai mutu aka ce wayyo, ya ce ina gadan nalqal ahibba Muhammadan wa hizba, ya ce ai ba bakin ciki, gobe da za mu haɗu da masoya Annabi Muhammadu da tawagarsa sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Saboda ka shi wannan ɗanɗanon imanin duk wani rikicin duniya baya mai da shi ɗaci. Ƙarshe shine mutuwa, ko muminin da imani ya kafa a zuciyarsa, ko an zo ana masa azaba to bai jin wannan azabar saboda hangen imani. Hangen imanin, ka duba ashabul ukhdud da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, wuta aka tura ganga ganga, a zo da makin bakin wutar a ce da shi irji an dine, ga wuta tana ci ko ka bar addinin ka, sai ya ce ba zai bari ba, sai a danna shi cikin wuta. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba komai yasa suke musu azaba ba sai dan sun imani da Allah mabuwayi abun godewar da za su yaba abin da ya musu. Nan wani ya zo yake wasu wa'azi ya ce ya qaumi ittabi'ul mursalin, mu'min ali yasin, ya ku mutane na ku bi mursalai, suka ce ya ce ittabi'u man la yas'alukum ajra, ku bi wanda ba sa tambayin kula da ahum muhtadun. Ayo kai ka bi su, ya ce wa mali la a'budu alladhi fatarani, a me yasa min da bazan bauta wanda ya halicce ni ba, wa ilaihi turja'un, kuma gare shi za ku koma. Sai kama shi suka kashe shi. Qala ya laita qaumi ya'lamun, sai kaito ina ma mutane na sun sani, bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin, Allah ya gafarta mini. Ya mutu fa amma yana murna. Mahaifin Jabir ibn Abdullah, Abdullah ibn Haram al-Ansari al-Khazraji radiyallahu anhu wa arda, lokacin da ya mutu kamar da yake sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa Jabir, sai da Allah ya tashe shi ya ce da shi me kake so umma? Sai Allah ba abin da baka mun ba. Sai ya ce inda akwai abin da nake so sai dai ce ka mai da ni duniya, a kashe ni akan hanyarka, na dawo a kuma mun haka sau 10, lima yara min karamatillah, saboda girmamawa da Allah ya masa. Kaga soyayyar Allah kenan. Idan an je taron alkiyama Allah zai kira ya nasa ya nasa. Alakhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Ai wanda suka so juna ba dan Allah ba, to ranar kiyama za su tashi makiya ne in ba masu takawa ba. Allah zai kiran su a taron alkiyama, masoyan nan da suka so dan Allah, soyayyar Allah yasa suka so junansu. Yace ya ibadi la khawfun alaikumul yawm, Ku bayina da kuka so junanku ta sanadina, saboda ni kuka so junanku, ba ku ba tsoro, wala antum tahzanu, ba ku ne za ku yi bakin ciki ba. Ku zo ga wanda yake son ku kuke so, ku yi bakin ciki, kun wuce wannan. Udkhulul janna, kawai ku shige aljanna, antum wa azwajukum tuhbarun, da ku da matanku kuna farin ciki. Ibn al-Qayyim rahimahullah a gabar wannan aya yana magana akan wata bishiya aljanna ake kiranta Tuba, wadda take ɗauke da 'ya'yan itatuwa iri-iri, wanda ɗan icen abincinka ne kuma a jikin tufafin sawarka yake. Sannan kuma tana da wasu irin rassa da jerin da aka yi wa ɗan icen, wata irin natsatsiyar iska ta aljanna in ta kaɗa bishiyar sai ta ba da wani amo na waƙa na kiɗa irin na aljanna. Nan take sai matan aljanna su kama rawa suna waƙa suna nahanun nawa'im wal khawalidu khayratun kamilatul husni wal ihsani, lasna namutu wala nakhafu wa ma lana sakhatun wala dhignun min al adhani, tuba liman kunna lahu wa kadhaka tuba lilladhi huwa hadduna lafzani, في ذاك آثار الروين وذكرها في الترمذي ومعجم الطبراني، ورواه يحيى شيخ الأوزاعي تفسيرا للفظة يحضرون أغاني، نزح سماعك إن أردت سماع ضياك الغنى عن هذه الألحان، لا تؤثر الأدنى على الأعلى فتحرم ذا وذا يا ذلة الحرمان. ما الجنة سنا نحن النواعم موني نوند مسيا نئمة زلة والخوالد أدومكم أنيمر بذات تنزابا كيرات في تتو kamilatul husni wal ihsan, wadda suke da cikakken kyau da cikakken kyautatawa. Lasna na mutu, kuma ba za mu mutu ba, wala nakhaf, ba ma tsoro, ba a tsoron mu, wa ma lana dhiyyun min al adlani, ba ma fada, ba a fada da mu, ba a jin haushin mu, ba ma jin haushin wani. Eh, allazi wa ma tuba liman kunna la, ai duk mutumin da muka zama matan sa ya ji daɗi. Wa kadhaka tuba lilladhi huwa hadduna, kai wanda mu ma muka zama rabon mu ya ji daɗi. Lafzani fi dhaka athar, a wannan sai Ibn al-Qayyim anuniya ya ce da kai athar ne ruwaina an rawaito da yawa. Wa dhikru, an kana son ka tattara su, fi Tirmidhi, ka je cikin wato sunan na Abu Isa Muhammad bin Isa Tirmidhi, wa Mu'jam at-Tabarani, da kuma Mu'jam na Abu al-Qasim Ali Ibn Umar at-Tabarani. Wa rawahu Yahya, wannan athar din Yahya ne ya rawaito shi, Shaykhul Auza'i, malamin Auza'i, tafsiran li lafzati, ƙoƙarin fassara lafazin yuhbarun da Allah ya ce yuhbaruna aghani, sai ce nazih sama'a, ka tsarkake kunnanka da jin kiɗan duniya saboda kakka rasa wancan. In ka fifita jin kiɗan duniya ba kai ba jin wancan kiɗa, sai dai ko kuma wani baya jewa na wani ballantana ka ce za ka je kallo. Allah kiyaye, sai ka zaɓi dijan duniya ko na aljanna. Allah ka datar da mu ya rabbal alamin. So da haka a ya zanto yuhibbunahum ka hubbillah, sai Allah ce walladina amanu ashaddu hubban lillah, su waɗanda suka yi imani sun fi tsananta soyayya su ga Allah. Ma'ana ba za ka taɓa kwatanta soyayyar waɗanda ake bautawa ba Allah ba da kuma soyayyar da mumini suke wa Allah. Mumini ko tsanani ya shiga, tsananin baya sa shi ya ƙi Allah, sai dai ƙara san Allah. Allahu akbar. In daɗi ya shiga, daɗin baya sa shi ya ƙi Allah, sai dai ƙara san Allah. Amma duk wani wanda yake bin wani abu yake neman sa ba Allah ba, da zarar buƙatar da ta sa shi yake son ta sakau sai su ɓata. Akwai wanda yake bani labari wata rana an kwantar da shi asibitin Aminu Kano. To akwai wata mata Kirista ce, ita ma an kawo ta asibitin haka, an kawo ɗan uwanta haka. Duk ta ruɗe, ɗan uwan ya shiga wannan irin yanayin da sai rai ko kai mutu ka kai, sai ifa ifa take wa marasa lafiya, sun rasa yadda za su yi da ita. Allah da iko ta fita kenan, sai Allah ya zara ran. Likitocin kansa hankalinsa ya tashi, ba san akwai da ta zo ta yi ba. Cikin abin da yake faɗa ya ce da ta zo ta kira Jesus ɗin, ta kira Jesus ɗin, ta girgiza, ta girgiza, ta ga ai bai amfani ba, ta kama zagin sa kawai. Wal zagi take yi, take zagi, in kai Allah ne ka dan da dan uwana, wai wai wallazina amanu, ina soyayyar hatta ka ina soyayyar kai ku Allah ne zai ɗaukan ma ɗa ko ɗan uwa, sai ka ce alhamdulillah, ko ba ka ba ne? Alhamdulillah, eh alhamdulillah. Idan shi yasa shi arne da bai san kara ba aka ce ya jiki, ya ce ba sauƙi. Shi ko ba wuce duk yanayin ciwo sai ya ce da sauƙi, kuma da sauƙin, eh da sauƙin duk inda kake. So da haka kenan soyayyar Allah ba ta rabuwa. Masu san Allah ba sa barin san Allah. Allah yana gaya mana masu bautar wani Allah in sun shiga tsanani da babban bala'i to ajiye abubuwan suke sai su roƙi Allah.
Wa idza ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Idan wani wato suka shiga teku, igiyar ruwa za ta kashe su, su ganta kamar inuwa, sai kan suna kiran Allah, suna tsantsance masa, sai su mance abin da suke roƙo. Amma falamma najahum ila albar faminhum muqtasid. Da zarar ya tsayar da su sun fito fili, kuma sai a koma tsiyar. Shi ko mumini in yana neman loma ɗaya, ya nema a gun Allah. In yana neman matar aure, ya nema a gun Allah. In yana neman biliyan, ya nema a gun Allah. Ba wani kankantar abu da ba zai nema a gurin wanda yake son sa ba, shine ubangijinsa. Wallahi ƴan uwa, magana akan soyayyar Allah al'amari ne da yake mai faɗin gaske, kuma wallahi waɗanda suke ɗanɗanawa, waɗanda suka shiga abin suka yi linƙaya, sai dai su gaya maka abin da harshen zai iya furtawa, amma abin da suke ji a zuciyarsu harshe bai iya bayani. San Allah shine komai Alaji. Baka da haufi in ka so Allah, baka da damuwa in ka so Allah, domin sansa da kake ya nuna yana son ka subhanahu wa ta'ala. Duk sanda kuma ka mutu ka tafi ga wanda yake son ka. Shi yasa Annabi alaihi salam ya ce man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'a. Duk mai son haɗuwa da Allah, Allah ma yana son haɗuwa da shi. Wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'a. Duk wanda bai son haɗuwa da Allah, Allah ma baya son haɗuwa da shi. Aka ce ya Rasulullah, ai sai an mutu za a haɗu da Allah, kuma gashi kowa baya son mutuwa. Yace eh, ba ka ake nufi ba. Akwai mutumin da zai ga alamun mutuwa sun kankama, amma saboda bai shirya tsakaninsa da Allah ba sai ya tada hankalinsa. Kamar yadda kwanaki na goni tsoho a waya, ka gaya masa maganar mutuwa shikenan kun ɓata, kuma sai mutum, sai ya mutu, sai ya mutu. An gane ko? Saboda wannan kin yayi yawa, in ka mutu zaka haɗu da Allah. Su ko na Allah ba mutuwa suke gayya ba, amma idan ta zo sai su miƙa wuya, su sallama wa Allah wuya, su kuma tuno alkairansu, su tuno rahamar Allah. Duk girman zunubinka sai ka gwama shi a daidai lokacin da cewa afuwar Allah da rahamarsa da gafararsa ta girma zunubanka. Falamma qarantuhu bi afwika kana afuka a'zama. Imam Shafi'i ya ce da na haɗa zunubaina na ga girman su yayi yawa, amma da na ɗauko su na gwama su na auna su da afuwar Allah, sai na ga afuwar Allah ta girma sabona. Zai mun afuwa, zai mana rangwame, jalla jalalu. Allah kai mana afuwa. Saboda haka ya ce walladina amanu ashaddu hubban lillah. Kamar yadda Allah ce innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Haƙiƙa wanda suka imani suka aiki na gari, Allah zai sanya musu wata soyayya, zai so su da kansa, zai sa kuma a so su. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin Sahih Bukhari da Muslim, in Allah ya so bawa sai ya kira Jibril ya ce Jibril, ina son waya ne, kai ma ka so shi. Sai Jibril ya so shi. Sai ya zo dukkan sammai ya ce ya ku ahlul sama, Allah yana son wane dan wane, kuma ku so shi. Sai Allah ya bashi karɓuwa a cikin bayin Allah na gari. Mala'iku suna son sa, mutanen kirki suna son sa. In kaga mutum baya son sa ba na Allah ba ne. Saboda ne? Saboda shi kuma wanda bai san Allah ba na Allah ba, to dangantakarka da Allah ita ta sa yake kinka, alaƙarka da Allah ita ta yake kinka, to kinsa da kai ba abin da zai iya maka. Amma Allah fa in baya son ka da akwai abin da zai maka, ba ma abin da zaka iya yi wa kanka in Allah baya son ka. Saboda ka san Allah dole ne, dole ka so Allah ko ka so wani Allah. Shine Ibn Taymiyyah rahimahullah littafi sunansa Al-Furqan bayna awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. In baka zama waliyin Allah ba to kai masoyin shaitan ne, ko masoyin Allah ko masoyin shaitan. Waye masoyin Allah? Al-mu'minul muttaqi. Duk mumini mai tsoron Allah to masoyin Allah ne. Duk ba wanda ba wannan ba to masoyin shaitan ne. Shi kuma wannan imanin da tsoron Allah gwargwadon matsayinka, gwargwadon wilayarka da girman da kake da shi a gurin Allah jalla wa'ala. Sannan soyayyar Allah ka sani shi yayi maka alfarma ka so shi, ba kai kai masa alfarma ba. A cikin wannan soyayya ta Allah zaka so wanda Allah ya fi so sama da kowa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In soyayyar Allah takan kama a ranka ta girma, to ba abin da zai hana ka kana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma so na ibada ba na ɗabi'a ba. Akwai wanda su ba musulmi ba ne, sun yi manzon Allah so amma na ɗabi'a ne, Allah bai karɓa ba, ba su da lada. Amma musulmi yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama san ibada, Allah na biyan shi a wannan soyayya.
A cikin wannan soyayya ta Annabi alaihi salam, san iyalan gidansa, ahalin gidansa, so da su kuma an so su ne dan Allah, dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dangantakarsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma sahabbansa su ma an so su ne dan Allah, dan dangantakarsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa san iyalan Annabi alaihi salam soyayya ta gaskiya, ta tabi'a, ta ibada, ta neman lada, wajibi ne, ba ra'ayi ba ne ba. Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa wa in kana rafdan hubbu ali Muhammadin, hubbu ali Muhammadin, falyashhad thaqalanu anni rafidi. Yace ina son iyalan gidan Annabi alaihi salam, amma an samu wasu zamammu suna ganin cewa san da nake musu wai kamar wani rafidanci ne. To in dai wannan shine rafidanci, mutum da aljansu shaida ni rafidi ne. Kamar yadda muke faɗa, muke nanatawa duk sanda muka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin, muna nufin iyalan gidansa sallallahu alaihi wasallam. Kuma muka ce mutum na farko da ke zuwa bayan shi a salatin shine Sayyidina Ali, shine Sayyidina Ali. Ka sani cewa ko ka ce radiyallahu anhu ko baka faɗa ba, in dai ka karanta salatin Sayyidina Ali yana da kaso a cikin salatinsa, salatin Ibrahimi. Haka kuma Sayyidatuna Fatima ita kuma take biye masa, ma'ana a mata a wannan gida babu kamar Fatima, a maza kuma babu kamar Ali ridwanullahi alaihi assalam. Wannan sai kuma ƴaƴansu, daga sai na Al-Hasan shine babba bayan Ali, sai Husaini shi ke biye masa a darajar. Haka za a tafi zuwa ƴaƴansu da jikokinsu, musamman wanda suka samu daraja ta ilimi da karantar da addini, irin su Ali ibn al-Husayn, Ali Zain al-Abidin, da kuma ɗansa Muhammadul Baqir, da kuma jikansa Ja'far as-Sadiq alaihim assalam. Wahfaz li ahli al-bayt wajib haqqihim wa arif aliyan ayyama irfani. Ka kiyaye wa Ahlul Baiti wajibin haƙƙinsu, kuma ka san waye Sayyidina Ali. Zawjal batuli akar rasuli wa sihrahu layth al-hurub munazil al-aqran. Sannan sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a sahabbai kuma lamba ɗaya wanda zaka so wanda yafi kowa shine Abubakar Siddiq. Wa likullihim qadrun wa fadlun sati'un, lakinnama as-Siddiq minhum afdalu. Siddiq Ahmad sahibul ghar alladhi huwa fil magharati wan nabiyyu ithnani. A sahabbai ko ne ka ɗauka ƙarshe ne, amma ana maganar Siddiqu an rufe ƙofa, wane mutum? Sai Umar ridwanullahi alaihim, sai Uthman ridwanullahi alaihim, sai Ali, sai kuma al-ashratul mashhud lahum bil janna, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, Talha ibn Ubaidillah, akrim bi Talha wa Zubair wa Sa'dihim wa Sa'idihim wa bi Abidir Rahman. Sai kuma ka gangaro dukkan wani mumini kana son sa, kana ƙaunarsa dan Allah. Idan ya gabace ka, in ya wuce kai masa addu'a. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. To wannan da yake son Allah din ba kuma mutum ba, wato ba wai gama gari ba ne a duniya. Duk mai son Allah ba shine waliyin Allah din ba, to fa in kai gaba da shi ka baro kanka musiba. Allah ta'ala yake faɗi hadisi cikin Sahih Bukhari, hadisin Abi Huraira, ya ce man adali waliyan faqad barazani bil muharaba faqad adantuhu bil harb fi riwaya. Yace me man gaba da masoyi to yana fito na fito ne da ni ne yaki. A me yasa kake son sa, kake kin sa? Ko dan yana son Allah, dan yana bin Allah, shine sababin. To sai Allah ya tare masa wannan fada. An gane ko? Kuma in kana son Allah ya soka, ga hanyoyi nan mun faɗa cewa bawa addinin Allah rayuwa, yujahidu fi sabilillah. Sannan da a ciki yawaita istighfari da tuba, inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah yana son masu tuba da kula da tsarki, yana son Allah ya so bawa, wa yuhibbu al-mutatahhirin, da kuma haƙuri akan kaddarori da Allah ya maka, kazanto mai haƙuri zai sa Allah ya soka.
Wallahu yuhibbus sabirin. Da kuma ciyarwa dan Allah, wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ku ciyar da bayin Allah, ku yi musu ihsani, Allah yana son masu ihsani. An gane ko? Tsoron Allah na sa Allah ya so bawa. Wallahu yuhibbul muttaqin. Allah yana ƙauran masu tsoron Allah, yana son masu tsoron Allah jalla wa ala, da kuma sauran duk ƴan uwanka muminai ka so su. Almu'minu lil mu'mini kal bunyan, mu'mini da mu'mini kamar gini ne. Mathalul mu'minina fi tarahumihim wa ta'atufihim mathali al-jasad al-wahid. Annabi alaihi salam ya ce mu'minai a wajen san juna kamar jiki ɗaya ne. Idan ishtaka minhu udw ya tada'a lahu sa'irul jasad bis-sa'ri wal humma. Da zaran nan ba lafiya, duk sauran jiki sai ya ɗauka. So daka walladina amanu ashaddu hubban lillah, wanda ya fika san Allah alama ce ta cewa ya fika imani. In ka fi mutum san Allah, ka fi shi imani. Alamar san Allah tana nufin ka gabatar da abin da kake so akan abin da Allah yake so. Duk wani abu da kake so ka haƙura da shi in ya ci karo da abin da Allah yake so. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake, shugaban masu san Allah. Sai ya ce walau yara alladhina zalamu, ai da waɗanda suka yi zalunci, nan an ce zalunci wanda suke zuwa a karan farko su ne arnan nan da suke son wani sama da son Allah, arnan nan da suka so wani kamar son Allah, su ne farkon azzalumai. Zaluncin ƙarshe shine arnanci. Allah ce wal kafiruna humuz zalimun, ai kafirai su ne azzalimai. Inna shirka la zulmun azim, ai shirka ita ce babban zalunci. To bayan shirka me yasa ba a ce wa'annan ba, sai aka faɗi zalunci domin a tsorata mai ƙaramin zaluncin wanda bai kai wannan ba. Hadithi cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadithin Abi Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce az-zulmu thalathatu anwa', zalunci nau'i uku ne. Zulmul abdi li nafsihi, mutum ya cuci kansa, wa zulmul abdi li rabbi ghairihi, mutum ya cuci waninsa, wa zulmul abdi li rabbih, da kuma mutum ya cuci Allahnsa. Zaluncin mutum ga kansa shine bawa ya dinga aikata sababbuka da za zawo masa azabar Allah, wani yana cutar da kansa. Walakin kanu anfusahum yadhlimun. Zaluncin mutum ya shiga hakkin wani, manzo Allah ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Hadithin Abu Bakra Nufai ibn al-Harith cikin Sahih Muslim da hadithin Jabir. Da tunanan junanku da dukiyoyin junanku da mutuncin junanku, ya ce haram ne wani ya taba wani. A cikin hajin bankwana da wannan kutuba ba kaddaniya, Annabi ya faɗi wannan, kakka taɓa wa kowa wannan. Zalunci mafi girma shine zulmul abdi li rabbih, Allah ya halicce ka, ka ɗau hakkinsa ka bawa wani, domin hakkin Allah in shine bauta shi shi kadai, kamar yadda ya gaya wa Annabi alaihi salam ya ce Mu'adh ibn Jabal, haqqullahi, haƙƙin Allah akan bayi su bauta mai ba tare da yi masa shirka ba. Wannan hakki ne na Allah. Duk wanda ya bauta wa wani Allah ko yayi wa Allah shirka, to yayi zalunci. Domin zalunci shine wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi, ka sa abu ba a gurinsa ba. To da zaka ga wanda suke zaluncin hawa hawa, shi yasa Annabi alaihi wasallam ya ce ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah. Wallahi ku kiyayi zalunci, zalunci dukkai ne ga masu shi ranar alkiyama. Allah da kansa ya ce harrama zulma ala haramtu zulma ala nafsi, ya ce ni da kaina na hana kaina zalunci, fala tazalamu, ku kar ku cuci junanku. An gane ko? Sai ya ce id yarawna al'azab, ai da zaka gansu. A kirar su Imamu Nafi'u, ya Rasulullah, ko duk wanda yake karatun Qur'ani, da zaka ga arna zalimai, duk wani wanda ya zalunci a duniya, wanda ya kai zuwa ga arnantaka ko ƙasa da shi, da zaka ga arna id yarawna al'azab, kirar Ibn Amir yurawna al'azaba. An gane dama ara muta'addina idwa maf'ulain, saboda haka ko da an gine shi ba zai taba wannan kace yurawna al'azabu ba. An gane ko? Yurawna al'azaba annal quwwa, kaga shi wannan annal quwwata lazimi'a sadda masadda al-maf'ulain, a maf'uli bi na'ara yura, an tare shi da wannan annal quwwa. Wani irin sulubi Allah ya nan, wata irin balaga. Sai ya ce an faɗi lau tana da buƙatar me jawabi. Menene jawabin? Sai aka bamba a rufe.
Dan duk abin da zai zo ma na zuciyarka na fargaba ka hango, zaka ga wannan abu. Ma'ana da za ka ga arna a sanda suka ga azaba, suka yi ido biyu da azaba, al'amarin ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne ba. La ra'aita amran fadhi'an, la ra'aita amran azima, da ka ga abin da baka taba gani ba. Mu Allah ya sa maka mu gani. An gane ko? Annal quwwa, a nan za su tabbatar da cewa ƙarfi, yasa aka amfani da sifar quwwa a nan gurin, saboda duk abin da yake aiki ne na Allah ba a hana shi, baya kuma dakatar, ba abin da yake dakatar da shi. Ya ce ka bi shi, ka ƙi, to ai kuma baka isa ka ƙi zuwa gare shi ba san da ya kira ka. Hassan da ya so ya tashe ka baka isa ka ƙi tashi ba. Yawma idin yattabi'una ad-da'iya la iwaja la. A ran nan duk wanda aka yi busan kiyama, ƙahon kiyama, ba wanda zai ce ni ba zan tashi ba, baka san ma san da za a tashe ka ba. Saboda ƙarfi irin na Allah, saboda ƙarfi irin na Allah ya ƙarar da kowa da komai, kuma ya tashe su a lokaci ɗaya. Fa idha hum bis-sahira, da an yi busa ɗaya daga kowa a filin gaban alkiyama. Saboda haka ya ce annal quwwa lillah, ƙarfi kakab na Allah ne. Duk wanda ka gan shi da ƙarfi aro aka bashi, ba nasa ba ne, da bai da shi kuma za a karɓe ƙarfin. Shine wannan kalmar take ƙara tabbatar maka da tauhidi, la haula wala quwwa. Ai ba wani ƙarfi da ya sai tasiri in ba daga Allah ba. Shi yasa manzo Allah ya ce ita kanzun min kunuzil janna, wata taskar aljanna ce ita wannan, saboda tauhidin da take ɗauke da shi. Domin tabarra'ata min hawlika wa quwwatik, ka ɗauka kana da yunkurin amma ka ajiye saboda na Allah shi yake tasiri jalla jalaluhu. Wa anna Allah, kuma da ka tabbatar ko sun tabbatar kaga cewa anna Allah shadidul azab, Allah shine mai tsananin azaba, wanda wannan zai sa wato duk wanda zai baka tsoro da ba Allah ba, to ka sauke shi a banza, dan bai isa abin da Allah zai maka, Allah bai maka ba. An gane ko? Kuma kamar yadda malamai suke gaya mana, duk wanda zai maka wata azaba, ƙarshen abin da zai mana azaba shine ya raba ka da ranka, ko ya bi ta wata hanya ta tagalidi, kausasawa dai in ka mutu da ya gama. To shi fa Allah ran da ya kama ka, ran da aka zara ran, a ranan nan ya ɗugu ɗan ba na maka azaba, in azaba zai maka. To ta ina za a guje masa? Sanda aka mutun ne aka fara azabar, shi kuma wanda ba Allah ba da ka mutu ko rabu da azabar tasa. In ma kan hanyar Allah ne da ka mutu ka huta, istirahat. Muminin ya mutu hutawa yake, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk kuma daɗin da yake ji. Saboda haka ashe kenan wanda azabarsa ba ta yankewa ta fi kamata a tsorata, a ji tsoro a so, ko wanda azabarsa take da iyaka, wanda azabarsa ba ta yankewa. Wa anna Allah ashaddu azab, Allah ya ce wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Allah ya fi tsananin bankashi da kuma azaba in zai azabtar da bawa. Awwal yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahad. Ai ran nan ba wanda ya sai azaba irin ta Allah. Wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ba fa mai dauri irin daurin Allah. Ka ku aji tsoron Allah. To waɗannan sifofi da waɗannan kalmomi abu biyu suke so su danna maka a zuciyarka ka riƙe ka tsira. Tsoron Allah da san Allah. Tsoron Allah da san Allah. Tsoron Allah ba ana nufin ka je kai ta tsoro yadda kake tsoron talauci ko maciji ko wani rashin lafiya ba, ba haka tsoron Allah yake nufi ba. Tsoron kada ka saba masa ya kama ka da hukuncin saban da kai masa. Sai kuma san Allah, shi kuma san Allah baya nufin shagwaba. Ka ce ai kai kana san Allah, kai Allah naka ne, saboda haka ma ya sa aiki ka ki, wannan ba sunansa san Allah. Kuma Allah kaɗai ake haɗa wannan sifa guda biyu, a so shi kuma ana tsoronsa. Amma duk wanda ba Allah ba in san yayi yawa sai shagwaba, sai a daina tsoronsa. In kuma tsoron yayi yawa ba a son sa, haka yake ko ba haka ba? Haka ne. Duk wanda ya tsananta baka tsoro zaka ji ba ka son sa. Duk wanda kuma san yayi yawa sai ka shagwabe ya saka aiki maka ki. To Allah shi duk ba na haka ba haka nasa ba ne. Waɗannan ayoyi sun nuna shi kaɗai ne wanda ya cancanta a tsorace shi, kuma shi kaɗai ne wanda ya cancanta a so shi so wanda bai da iyaka. Domin san ba abin da yake haifarwa sai alkhairi, san ba abin da yake haifarwa sai ƙauna, yana haba-haba da wanda yake so, kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Zan nema maka gafarar ubangijina, domin ubangijina mai haba-haba ne da ni, kuma Allah yana haba-haba da duk wanda yake son sa. Allah yana haba-haba da duk mai son Qur'ani, mai son kuma ya fahimci samu, ya samu san Allah, ya gane san Allah, To ya bi Qur'ani ya tadabburi a cikinsa. Duk mai bin Qur'ani tun daga Fatiha Alhaji, in kana karanta ta kana tadabburi a cikinta, wallahi za ka yi ta ƙara samun soyayyar Allah, za ka yi ta ƙara gane son Allah, kai ta kallon ayoyinsa na kaunu za su haifar maka da son Allah, wanda zai haifar maka da alkhairin duniya da lahira, wanda zai zanto rumfar gidanka ma ta tashi tana son ka, laumar abincinka tana son ka, naman da kake ci yana son ka, dabbar kana ƙaunar ka saboda kana son Allah, Allah yana son ka. Saɓanin haka ko sai ya zama ɗaya kishiyar. Muna fata Allah ka sanya mu cikin masu son Allah, masu son sa wanda yake son mu. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu lada a ciki, abinda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Naga ko akwai tambaya ko?
Ce assalamu alaikum. Allah saka mana da alkhairi. Malam, Allah yana son ƙarin haske a kan wannan kalma ta ana. Sau da yawa idan ta zo a Ƙur'ani ko a wani zance na Larabci sai ake fito da maddar ta alif.
Yace yana magana, yana tambaya dangane da karantawa kalmar ana a Qur'ani, kamar yadda ya ce, amma ba kirar Imam Nafi' ba. In ta zo ba a cewa, ba a furta maddar a ce ana. Kaga alif da hamza da nun kawai ake faɗa, ina alif din ba a faɗansa. Amma da yana karatu ya karanta kirar Imam Nafi' zai ji ana yin ana, akwai inda ake zan ana, an gane ko? Qalun da wasu suna ja. So wannan ka'ida ce a larabci, wannan alif din ana din ba a jansa, kamar wawun din ula'ik ne. Za ga ai a cikin ka ka'idar mushafi ka duba bayansa, za ga an nuna maka duk wani alif ko wata ko wawun ko wani harafi da aka yi masa wannan daurin, kamar irin su lakinna huwa Allahu rabbi, ba a furta wannan, an gane wannan alif din ba a furta shi. Lakinna huwa Allah, ba ka ce lakinna bayan ga alhamza. Wannan shine ka'idar Qur'ani, kuma a larabci din ma haka ne, kuma Qur'ani ya ƙara ma akan waɗannan abubuwan kamar shi lakinna, lakinna din da muka faɗa. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai ta biyu ya ce a cikin sunan Allah lamun ana yi mata madda, amma a zahiri babu alamar madda.
Yace ana wa lamun din madda akan sunan Allahu, amma a zahiri ba abu. Asalin kalmar Allahu suka yi magana biyu a asalin larabci, sun ce daga al'ilahu ne, sai aka cire, sai aka ƙara alif sai koma Allahu. Kaga ashe akwai zaɗin. Kaga al'ilahu ai lantsage ne ko? Lantsage ko yana nufin aluta ko? Al'ilahu in an ƙara masa alif da lam sai kuma me? Allahu. To kaji asalin kalmar shine idan an ɗauke cewa mushtaqqat, akwai malaman da suka ce a ba ishtiqaqin kalmar aka yi ba, ita kalmar Allahu suna ne murtajal. Akwai sunan da ake kiransa al'alamul murtajal, haka kawai aka gan shi ba ya da wata asali na kalma in an ɗauke shi a wancan. Amma sun ce da kalmar al'ilahu sai aka samu Allahu, ashe kenan akwai jaɗin, an gane ko? Kuma bayan haka dama can tunda abin da ka gani ana karantawa rubutu daban, abin da aka karanta kuma shi za a karanta. Akwai asalin alif ɗin ake ja Allahu, har madda ake masa ma maddu ta'zim, Allahu akbar a kiran sallah ko? Eh, wallahu a'lam. Na'am.
Tambaya ta ƙarshe ya ce malam, a irin waɗannan kalmomi al'ashar da al'akhar da al'anam da al'atiya da sauransu, za ka ga wasu daga cikinsu ana fitar da madda, wasu kuma ba a fitar da madda.
Yace kamar al'ashar, in ka cire alif da lam ɗin dama ashar haka zai tashi ba zaɗin. Amma kamar al'akhira, in ka cire alif da lam ɗin kama sai ka ce akhira. Al'ard shi ma in ka cire alif da lam ka ce ardu za ka ci, an gane ko? So wannan in ka kula da rubutu shi kuma za ga yadda ake sa alhamza. In ka ganta a tsakiya to ka san me jaji, in ka ganta a farko to dama ba wannan, tunda lamalu abu biyu aka haɗa ne, lamun alif sai aka ce lam alif, lam alif. To idan an ɗaure lam a alif ɗin ba sai an ja shi ba, kamar al'ard an ɗaure lam sai aka ɗora alhamzar akan alif ɗin sai zama al'ard. Idan kuma Ana zan a jashi sai alhamza ta zama tana zaman kansa, shi kuma al daban, sai ce al-akhirah, al-akhirah. Ba ga alhamza ba akan alif din take ba. Shi alif in ya ɗauki alhamza aka, to dan dako ne, bai da wuta, bai da motsi. Amma in ta ya zo a gabanta, kaga ya koma harafin madda da shikenan sai a jashi. An gane ko? To in ka kula da rubutu zaka dinga ganin wannan asalin kalmomin ne da ba wancan akwai alhamzar, wannan akwai harafin maddar, wannan kuma ba harafin maddar, shine kadai in an kula za a gane. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.